Duk wanda baya ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi tallahi sai ya fi mushriki da kafiri walakanta. Al'adabu ma'al janabil Muhammadi, wannan wajibi ne akan kowane mumin. Na faɗa mana hadisin Salama ibn al-Asqa, yana cin abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ɗauka da hannun hagu na yana ci. Annabi sai ya ce kul bi yamini, ka sa hannun dama ka ci. Sai ya ce la astati'u, ba zan iya ba. Annabi ya ce la stata'ta, ba za ka iya ba. Bai iya ɗaga hannun ya kai bakinsa ba, hannunsa ya yi paralyze, ya shanye. La stata'ta, ba za ka iya ba. Annabi ba abun wasa ba ne. Duk maganan da za ka yi ga manzon Allah, to ka tauna magana, ka lausasa magana, kuma idan ka faɗa kana jin ƙasƙanci, shine izharu hubbika li mahbubik wa itharatihi an nafsik wa izharu ajazika fi haqqihi. In kai magana akan annabi ma, to kana nuna ka gaza, baka faɗi matsayinsa da darajarsa a gurin Allah ba. Amma sai ka zo ana maganar maza Allah sallallahu alaihi wasallama, kana nuna kaman annabi sallallahu alaihi wasallama wani kishiya ne na Allah, ko kana yi ma annabi gori, ko kana yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama maganganu na tsayayya, wai sai ka ce wai kana kara Allah ne, kana kara Allah ne. Allah yana da ikon ya bayyana ya ce mana shi Allah ne, amma ya turo mana manzan Allah. Saboda haka duk abin da zamu je gurin Allah da shi, ta gurin annabin zamu je. Kana sake annabi Muhammadu, ka sake komai. Shine silatul wasli, shine hablul wisal, shine babullahi. Kana sake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kayi rasasa rasasa. Wai kai kana kara Allah, ina kara tauhidi ne. Ka zo kana rashin kunya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya da wani rabo cikin kayan Allah. Annabi ne zaka na faɗa masa wannan? Bayi da haƙƙi cikin kayan Allah. Menene Allah Ubangiji ya halitta wanda ya fi manzan Allah ne kam? Eh, Allah bai ce ya halicci duniya don mu ba? Wal arda khalaqaha lil anam, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Allah ya halitta mana abin da yake duniya gaba ɗaya don mu ya halitta. Shikenan idan na zo na ce duk abin da aka gani kayan Allah na annabi ne, na yi laifi. Kayan Allah na annabi ne, na yi laifi. Ba ni dan manzan Allah, na yi laifi. Haɗa Allah da annabi, a'a, ku bar haɗa Allah da annabi. Allah daban, annabi daban. Dama Allah Allah ne, annabi annabi ne mana. Annabi bai zama Allah ba, amma kuma Allah bai taɓa raba tsakaninsa da manzan Allah ba, bai taɓa ba. Kai da kake so a raba tsakanin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musulunci kake so kenan ka fita daga musulunci. Sai dai ka bar musulunci, wallahi sai dai ka bar musulunci, sai dai ka bar musulunci. Saboda haka ina wato abin tausayi ne ka ga yanda wasu waɗanda jahilai ne, ba su da ilimi, ana cusa musu rashin imani, ana cusa musu rashin ladabi ga manzan Allah, sai a ce musu tauhidi ake nuna musu, shi musu tauhidi ake nuna musu. Ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da sahabbai su nemi albarkan masu daraja, kai kuma kana ce shi kar a nemi albarkansa. Kaga wannan rashin imani ne. Saboda haka duk abin da kake nema a gurin Allah, to ka riƙe manzan Allah. Iza ma shi ta fi daraini tas'ad fa aksir bis salati ala Muhammad. In kana so ka rabauta, ka yawaita salati ma manzan Allah, ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubay ibn Ka'ab, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina yi maka salati, amma a cikin salatin da nake maka na raba addu'a na kashi uku ne, na mayar da kashi ɗaya yi maka salati. Annabi sai ya ce ka yi ƙoƙari, idan ka ƙara zai fi maka alkhairi. Sai sake ce, ya Rasulallah, yanzu idan na ƙara na mayar da ina yin a addu'a na da ibada na mayar da salati, yi maka salati kashi biyu cikin kashi uku, ya yi daidai? Annabi ya ce in ka ƙara ya fi. To ya Rasulallah, idan na mayar da gaba ɗaya addu'a na da ibada na yi maka salati ya yi? Annabi sai ya ce to yanzu kan za a biya bukatanka, a yaya bakin cikinka, a baka abin da kake nema. Salatin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
Da haka duk abin da kake nema a gurin Allah, kai ma annabi salati. Dalilan da zai sa a amsa addu'anka, idan ka zo kafin ka yi addu'a, ka ya zamo kana da tsarki. Bayan kana da tsarki, in za ka buɗe addu'a, ka buɗe da salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka idar da addu'a, ka rufe da salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a ciki kai magiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka kaskantar da kai, dan babu abin da Allah yake so cikin addu'a kowane iri ne kaman ya ga kaskantar da kanka da magiyanka da nuna bukatanka. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Kana nuna kasawanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma anta rabbu wa ana al-abdu wa hal yarhamu al-abda illa ar-rabb. Allahumma anta al-ghani wa ana al-faqir wa hal yarhamu al-faqira illa al-ghani. Allahumma anta al-azim wa ana al-haqir wa hal yarhamu al-haqira illa al-aziz. Ma'ana kana kaskantar da kai a gaban Allah, sannan kuma kai salati ma annabi a farko, a ƙarshe ma kai salati ma annabi. Duk addu'an duniya tana rataye ne, ana yi ma annabi salati za a ɗaga addu'an ta isa zuwa ga Allah. Haka wanda ya ce maka ka bar annabi ya maka adalci? Wanda ya ce maka ka bar annabi ya nufe ka da alkhairi?